Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Alfindiki ya shawarci Rabi'u Musa Kwankwaso ya nemi afuwar Ganduje. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jigo a jam'iyyar APC, Comrade Faizu Alfindiki, ya shawarci Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ya nemi afuwar tsohon shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a fili domin sauƙaƙa shigarsa cikin jam'iyya mai mulki. Da yake jawabi a Kano, Alfindiki ya ce idan Kwankwaso ya danne girman kansa ya nemi afuwa, zai fi masa sauƙi shiga APC. Ya bayyana cewa sha'awar Kwankwaso ta shiga jam'iyyar APC a bayyane take, sai dai hanyar da yake bi kawai ne akwai kuskure a ciki. Alfindiki ya ce Ganduje mutum ne mai haƙuri da zuciya mai faɗi. Kullum a shirye yake ya taimakawa Kwankwaso muddin ya amince da shi. Ya nuna takaici kan yadda Kwankwaso ke takama da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a matsayin hanyar tsira a siyasa, wadda kuwa hanya ce mai matuƙar nisan kawo daidaito. Jigo a APC ya yi gargaɗi da cewa ba kowane matsala ke buƙatar mafita cikin gaggawa ba. Siyasar Kwankwaso tana raguwa a fili ba tare da wata alamar farfadowa ba. Alfindiki ya kara da cewa halayen Kwankwaso na nuna rikicewa da gaggawa. Abinda kake ƙoƙarin samu a Otuke yana nan a Kano. Abinda kake buƙata kawai shine ka nuna dama ga Ganduje, wadda ya wuce irin kimar siyasar ka ta kaskance. Ya kara da cewa ƙarfafa gwiwar APC a Kano ba zai tsaya ba ko ba tare da Kwankwaso ba. Ya kara da cewa ƙarfafa gwiwar APC a Kano ba zai tsaya ba ko da tare da Kwankwaso ko babu shi. Daga ƙarshe ya yanke shawarar shiga jam'iyyar APC. Daga ƙarshe yanke shawarar shiga APC ya rage masa, in ji Comrade Faizu Alfindiki. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.